One Arewa TV.
Aiko mana.
Tun dai bayan gudanar da zanga-zangar lumana a ranar 1 ga watan Agustan nan da muke ciki ne, wanda mai sauraro idan baka manta ba, kaji yadda ɓata garin matasan a nan jihar Kano suka yi amfani da lokacin gudanar da zanga-zangar lumanar wajen tayar da zaune tsaye da ƙone gine-ginen gwamnati da kuma satar kayayyakin al'umma, musamman ma wasu daga cikin manyan wuraren sayar da kayan ƙwalan da maƙulashe. To sai dai ganin al'amarin ya sauya zuwa wani sabon salo ne, abin da ya sanya gwamnatin Kano ta saka dokar hana fita na tsawon awanni 24 domin dai jami'an tsaro su dawo da doka da oda faɗin jihar Kano baki ɗayanta. Maɗaba'ar gwamnatin Kano, wato dai Kano State Printing Press, na ɗaya daga cikin wuraren da ɓata garin matasan suka banka wuta, wanda kuma ya sanadiyar ƙone kayayyakin baki ɗayansu. Kuma mai sauraro, ita wannan maɗaba'ar ta gwamnatin Kano, a nan ne ake buga dukkanin takardun da ake amfani da su a ma'aikatu da hukumomin gwamnatin jihar Kano baki ɗayansu. To amma ganin girman asarar da aka tafka ne a lokacin gudanar da zanga-zangar lumanar, al'amarin da ya sanya jami'an 'yan sanda suka fara gudanar da wani sumame gida-gida da kuma maɓoyar ɓata garin, wanda kuma a yanzu haka rundunar 'yan sandan Kano ta tabbatar da cewa ta samu nasarar kame mutum shida waɗanda ake zargin su ne suke da hannu wajen banka maɗaba'ar gwamnatin Kano wuta, kamar da yadda guda daga cikin matasan mai suna Halifa Ahmad, wanda aka fi sanin shi da ɗan Indo, da rahotanni ke tabbatar da cewa dama an jima ana neman ɗan Indo ruwa jallo a bisa ayyukan ta'addanci a nan jihar Kano.
Mun shiga Printing Press.
Kun yi me?
Mun ebo kaya.
Sau nawa aka shiga?
A sau ɗaya ne. A kawai daman mun shiga ne sai muka fito, ba abin da muka ɗauka.
A ranar farko?
A ranar farko ba abin da muka Ranar Laraba.
Ran yaushe kenan?
Ni ma da na shiga ni ma sai na ɗauko wani wannan ɗan abu.
SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda kuma shine kakakin rundunar 'yan sandan Kano, ya bai
Ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kiriptewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashi.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me dai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kai sai ni.
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.